A kowace ranar 9 ga watan 12, Majalisar Ɗinkin Duniya kan ware wannan ranar a matsayin ranar yaƙi da cin hanci da rashawa ta duniya. Kamar yadda a ranar Alhamis da ta gabata al'ummar duniya suka gudanar da bukunkunan wannan ranar. To a ɓangaren ku, yaya kuke ganin tasirin wannan ranar na ranar yaƙi da cin hanci da rashawa ta duniya? Tambayan kenan da shirin Gari Ya Waye muka yi ma al'umma a cikin gari, ga kuma irin amsoshin da suka bamu.
Sunana Nafi'u Muhammad, yaro mai kyau. Kani da Allah, cin hanci da rashawa ya mai da mu baya, ya karya ƙashin bayan wannan ƙasa ta mu mai albarka, musamman tattalin arziki da komai ma, har wannan rashin tsaron da ka gani. Wallahi duk rashin wannan cin hanci da rashawa shi janyo mana wannan ummul aba'isin wannan abubuwa. Inda a ce ba a cin hanci da rashawan, abubuwan da ya kamata a ce gwamnatoci tun daga ƙananan hukumomi har zuwa shugabannin ƙasa gabaki ɗaya, ina nufin na federal kenan, shugaban ƙasa da makarraban shi, ministoci da wasu manya-manyan guraren da ya kamata a ce a yi mutane ayyuka, inda a ce babu cin hanci da rashawa, tsakani da Allah da ƙasarmu Najeriya ta wuce misalin mai misali. Amma kash, cin hanci da rashawa wannan shi janyo mana wannan masifa da muke ciki a yau. Tun zamanin su Sardauna ake maganar cin hanci da rashawa, cin hanci da rashawa, har yanzu ana ta ƙoƙari ana faɗa da shi, shi ma yana faɗa da mutane. Amma muna roƙon Allah Ubangiji ta'ala ya ba da sa'a a murƙushe shi, a danne shi, a kulle mana shi, mu zauna lafiya.
Sunana Mala Arabi Sani. Rana tana da matuƙar tasiri a Najeriya, musamman ƙasashenmu na Afirka, domin su suka fi fama da wannan matsala ta cin hanci da rashawa. Domin shi wannan cin hanci da rashawa shine ummul aba'isan durƙushewa ƙasashenmu na Afirka, musamman Najeriya. Domin za ka ga da yawan lokuta abin da za a wa mutane amfani da shi, wanda mutane sama da 100 za su yi amfani da shi, sai ka ga mutum ɗaya ya danne ya yi amfani da shi, wanda kuma maimakon wajen kaddarawa ko da ya yi amfani da shi ya fito da shi mutane su amfana. To gaskiya wannan rana tana da matuƙar mahimmanci a Najeriya. Za a ce ana samun sauƙi kuma ba a samun sauƙi, domin yanzu cin hanci da rashawan ma ya riga ya faɗaɗa. Za ka ga a shekarun baya za ka ga jami'an gwamnati ne suke wannan cin hanci da rashawan, amma yanzu kai kanka kai nazari, ƙaramin yaro idan ka ba shi cin hanci don yayi wani abu, za ka ga ya fi ƙwarin yi, kuma yana tasowa daga gidajenmu ne.
Sana Abubakar Haruna Tanko Kwando Gari. Na farko zan ce mun gode ma Allah tabaraka da kamar rana, kuma tabbar shugabanmu suna ƙoƙari akan cin hanci. Kamar shi mai girma shugaban kasa Muhammadu Buhari mai gaskiya ne, kowa san shi, kuma an zaɓe saboda gaskiyarsa ne, kuma yana daga cikin dalilan da mutane suka zaɓe shi saboda yaƙi wannan cuta da yake da mutanen Najeriya. Kuma muna fatan akwai sauran lokaci a kansa, so muna roƙo Allah tabaraka ta'ala ba shi ikon yakan wannan al'amari da ke gabansa. Shugabanni na kore suna ƙoƙari, wasu suna kuncewa ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Akwai su da yawa waɗanda suke wannan gwamnati na ƙoƙari daga ta toshe inda ake zaluntar talakawa ta ɓangaren dukiyarsu da kayansu da mutuncinsu da 'yancinsu, amma suna kuncewa. Na farko zan ce mutane tsoron Allah, shugabanninmu su ji tsoron Allah, san cewa Allah zai tambaye su gobe. Kuma kamar shi musulmi ma da ya sani Allah zai tada shi gobe ya tambaye shi shugabancin da ya bashi, Allah zai tambaye shi cewa na baka shugabanci, me kai akai? Wannan tabbas mu musulmi da yakinin Allah zai tambaye mu. Saboda haka musulmi a cikin mu da wanda ma ba musulmi ba, akwai kiristoci, su ma suna da littafin su, kuma suna fara kuma suna yardajje ne ko a wurin Allah. Saboda haka su ma ji tsoron Allah. Ko an baka shugabanci ne domin ka kyautata ma jama'a, ka ji tsoron Allah, mutane suke cikin kunci ka taimaka musu su samu saura, a'a ba wai ka zo kana cutar su ba.
To, sunana Gamsi A. Baba. To, maganan gaskiya a ganina yana da matuƙar mahimmanci su ƙara ƙwazo, su ƙara ƙarfin gwiwa. Domin duk ƙasar da ta gina a kan cin hanci da rashawa kusan ta zama makauniyar ƙasa mai tafiya ba ido. Idan kuwa aka ce ƙasa tana tafiya ba ido, to tana gab da ta faɗa ramin mutuwa.
So a matsayina na matashi ɗan Najeriya, ina kira ga Majalisar Ɗinkin Duniya ma gaba ɗaya da ta goya wa ƙasarmu Najeriya baya domin a yaƙi cin hanci da rashawa.
To da fatan dai al'umma za a ci gaba da jajircewa na ganin an daƙile yawan cin hanci da rashawa a cikin al'umma. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Ya waye, dukan duhu na yayewa.